الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a majalisi na tara cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau 9 ga watan Ramadan, hijira ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar 21 ga watan 4, shekara ta 2021 ta miladiya. Yau insha Allah za mu tashi aya ta tambaya ta farko. Wannan yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, meye hukuncin masu duba Alkur'ani ko a waya yayin da suke bin liman sallar asham ko tahajjud? To asali wato aiki a cikin sallah, in ba aikin ibadar sallah din ba, ba a yi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fi salati la shughla, akwai abin da yake shagaltarwa a cikin sallah, ma'ana aikin da shi za a yi gabarin dukkan wani aiki ba shi ba. To don riƙe Alkur'ani a cikin sallah an yi ruksa gare shi bisa aikin sahabbai, saboda duk da aiki ne ba aiki ne wanda aiki, duk da yake aiki ne ba daga cikin ayyukan sallah ba, saboda riƙe Alkur'anin haka, amma aiki ne da ake yi domin maslahar sallah, saboda wanda yake son ya tsawaita karatu, kuma tsawaita karatu yana ɗaya daga cikin abin da yake sanya falala a cikin sallah. To ba zai yiwu ba in ba shi da hadda sai ta hanyar ya riƙe Ƙur'ani. Saboda haka aka samu a zamanin sahabbai an yi, kuma ba a samu, ba a ruwaito inkari daga wani daga cikin sahabbai ba, sai ya zamanto kamar ijma'u sukuti kenan, ijma'i ne wanda aka yi shiru ba yi inkarinsa ba. Haka aka ruwaito daga Aisha radiyallahu anha kamar yadda muka ambata. To amma wanda yake shi mamu ne, yana da buƙatar ya ɗauki Alƙur'anin ya duba, kamar yadda liman yake, wanda shi ko kuma mai yin sallah shi shi kaɗai, a zahiri ba shi da wannan buƙatar, a zahiri ba shi da wannan buƙatar. Saboda haka wanda ya ga cewa aiki ne mai yawa zai iya ganin cewar wannan ba zai yiwu ba a yi shi a cikin sallah. Amma na ji daga cikin malamai wanda yake ba da, yake sauƙaƙawa akan a yi wannan, kamar yadda zan iya kiyayewa, Sheikh Umar Muhammad Fallata, Allah ya ji kansa, na ji shi yana fatawa da halarcin yin haka, saboda ganin cewa ba aiki ne mai yawa ba, kuma ba zai hana a yi wani rukuni daga cikin rukunan sallah ba, ba zai hana a yi wani rukuni daga cikin rukunan sallah ba. To idan yin haka ɗin, a la'alla duba da la'akarin da cewa zai taimaka ma mutum kan ya samu wato nutsuwa a cikin sallah, duk da yake ba irin nutsuwar da ake ba, wannan shine hanyar da zai samu nutsuwa a cikin sallah ba, domin sauraron karatun Alkur'ani da bibiyan ma'anarsa shine abin da zai sanya mutum nutsuwa a cikin sallah. To amma in dai aka duba da cewa ba aiki ne mai yawa ba, la'alla wannan zai zamanto musawwik ne, wato mai ba da dama ne a yi. Amma ni shawara ta ga masu yin haka, al'aula tarkuhu, barinsa shine yafi, mutum ya mai da hankali akan ya saurari karatun. Amma kamar yara waɗanda suke suna so ta haka ɗin, wannan zai taimaka musu kan su rinka tilawa Alkur'ani, kuma idan su yayi ƙarfi wajen karatu, kuma in suka zo sallah ɗin, yin haka ɗin zai hana su wataƙila wasa a cikin sallah. To su a ta fuskar cewa ba aiki ne mai yawa ba, tunda mutum zai iya yin riƙe hannunsa kuma yana riƙe da Alkur'ani, musamman wanda yake a cikin waya, ko kuma koda na mushaf ne an yi masa tanadin inda zai ajiye shi. Amma asali dai na karatun Alkur'ani daga cikin riƙe Alkur'ani a cikin sallah ga liman ne ko mai yin sallah shi kaɗai, ba ga mamu ba. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Ayo, ba sai ka sa ta airplane mode ba, sai ka ɗauke mata signal. To watakila Malam Sa'idu shi ba smartphone gare shi ba. Na'am. To sai wannan kuma ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, Allah ya ƙara lafiya da jinkiri mai amfani, amin. Malam, an yi bayani game da abubuwan da suke sawa a sha azumi. Mai tambaya ta rubuto cewa in za ta je kasuwa ana rana tana shan wahala. Shi ne na ce zuwa kasuwa don dara. To, rubutun ne zuwa kasuwa don ana renon yara su sha azumi, don ana rana ya ci su sha, na'am, zuwa kasuwa don ana rana ya ci su sha azumi. Sannan menene ake ce masu? Kai, ni dai gaskiya wannan rubutun bana gane. Na amsa wannan tambayar dangane da sha'anin mata masu zuwa. An yi wannan tambayar cewa mace mai mata in za su je kasuwa sai su ce za su sha azumi a wannan rana. Ce ba a shan azumi da hasashe, ana shan azumi ne idan ya yi rinjaye a kan zato kan cewa mutum zai shiga cikin halin da zai galabaita. Amma don ya yi hasashe cewa saboda ganin rana ko saboda irin bayanin yanayi cewa an ce yau temperature zai kai 45, saboda haka kuma gashi dole sai mutum ya fita, saboda haka ya zartar akan cewar wannan azumin idan ya yi galabaita zai yi, saboda haka sai ya karya azumin bayan bai shiga cikin wannan hali ba. Wannan akwai kasada a cikin wannan azumi din. A mutum baya, kamar yadda tafiya ce, ba a shan azumi sai idan mutum ya hau kan doron tafiyar. Mutum ba zai ce, alal misali, ya sai tiket ɗin mota mai tashi ƙarfe 1 ko jirgi, tiket ɗin jirgi mai tashi ƙarfe 1, gari na wayewa ya ce ai yau zai yi tafiya, saboda haka ya karya azuminsa. In yi haka ya yi ganganci, kuma sai ya yi kafara, saboda ya keta alfarmar wata. Tunda mazaunin gida ne, bai hau kan tafiyar ba. Tafiya ba da niyya take tabbata ba, tafiya da aiki ne. Sai da aiki tukuna sannan mutum zai sha azumi. Saɓanin idan kamar a ce mutum yana cikin tafiyar, kamar mutum ya je Lagos, ya kwana, kashe gari zai taso, amma jirginsa sai ƙarfe 2. Saboda haka kashe gari din sai bai tashi da azumi ba. To shi wannan dama matafiyi ne, haƙƙinsa ya sha azumi. Amma wanda yake zaune a gida, ya wayi gari bai fara tafiya ba, ya karya azumi, in yi haka yayi ganganci, in yi haka yayi ganganci, kuma kafara tana lizimtarsa. Na'am. Na'am. Sai ya je inda zai yi tafiyar. Yanzu kamar mutum, wato a wajen fukaha a da suna ƙayyade cewa tafiya idan mutum ya bar gidajen garinsu, saboda yadda yanayin tafiyar take kenan a zamaninsu. Amma yanzu idan mutum ya je tasha, ko tashar jirgin sama, ko tashar mota, ko tashar jirgin ƙasa, ai kaga ya fara tafiya, ya fara tafiya bisa al'ada. Eh, aka ba shi boarding pass, ya shiga screening. A'a, ai ko ba yanzu mutum ba a yi masa, ko ba a ba shi boarding pass ba, ya je airport, wannan bai fara, bai kama tafiya ba. In aka yi cancel, wannan kuma wani abu ne wanda yake ba bisa ikonsa ba, ba bisa ikonsa ba. Amma mutumin da yake ya riga ya je tasha, ya riga ya azamar tafiya, ya ɗauki kayansa ya je tasha. Saboda haka a cikin irin wannan hali, duk da abu ne wanda yake a cikin littafan fiqh ba za a ga sun kawo shi ba, sai dai cikin littafan fatawa na zamani, saboda littafan fiqh sun rubuta suna mu'amala da yadda zamanin su yake a lokacin dan. Kamar yadda aka ma Sayyidina Ali tambaya cewa yaushe zai sha ruwa idan yana azumi, yake cewa daga zarar ka bar gidajen garinku.
To kaga mutum ya bar gidajen garin su, ya fita daga gari, ya kama tafiya. To a bisa al'ada wannan shine kama tafiya a al'adarsu a lokacin. Amma yanzu yanda garuruwa suka yanda gidaje suka zama, yanzu mutum zai tafi Katsina, yanzu mutum zai tafi Katsina har kwanar Dawanau Kano ce, ta zamanto Kano. To ko mutum zai tafi Katsina a ce har ya wuce kwanar Dawanau, wai a ce lokacin nan ba zai fara kasaru ba, ba zai sha azumi ba tukuna sai ya wuce kwanar Dawanau. To ai kaga wannan bisa al'ada ba za a ce wannan bisa al'ada matafiyi ne, tun da ya kama hanya ya ɗauki hanya ya riga ya zamanto matafiyi. Saboda haka abubuwa na abin da za a ɗauki ma'anar wato hawa kan doron hanya wajen tafiya abu ne wanda yake za a za a duba, za a yi la'akari da hukuncin al'ada. Zuwa tasha wannan daga dukkan a bisa al'adar wannan zamanin mutum ba zai je tasha ba sai in matafi ne, sai dai in sana'a ka a tasha take. Amma in dai ka je tasha ka san cewa tafiya za ka yi, saboda haka a aikace ka zamanto matafi. Wallahu ta'ala a'lam. Alaikum salam. Bayan ya riga ya gama sahur sai amai ya zo masa. Wanda amai ya zo masa ai ba shi da iko akan komai, azuminsa yana nan. Wanda ya kakaro amai ne, wanda ya kakaro amai shine hadisi ya zo akan cewa wanda ya kakaro amai ba shi da azumi. Amma mutumin da yake yi amai wanda yake ya yi rinjaye a kansa, azuminsa yana nan don ba shi da iko akan hana aman. Shi ma wanda ya kakaro aman, idan ya kakaro shi da niyyar cewar ya yi iftar ɗin. Idan mutum ya kakaro amai, saboda shi ma saboda nassi ya zo, shi ma wannan a mazhabar Imam Ahmad ne wanda suka tafi akan cewa wanda ya kakaro amai azuminsa ya karye. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Allah jalla wa ala ya ce wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, kaka ba a saukar masa da alqur'ani ba wato gaba ɗaya a lokaci guda, shine jumlatan wahida. Kadhalik, Allah ya ce kamar haka muka saukar da shi a rarrabe, linuthabbita bihi fu'ada, don mu tabbatar da zuciyarka da shi, warattallahu tartila, kuma muka saukan maka da shi daki-daki, wato a rarrabe, rarrabewa wadda take mai dacewa. Wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira, ba za su zo maka da wani misali ba wato domin su ɓata al'amarinka, illa ji'naka bil haqq, face mun zo da gaskiya wadda za ta ije wannan misalin da suka kawo wajen yin raddi a gare su, wa ahsana tafsira, kuma mun zo maka da mafi kyawun da mafi kyan tafsiri, mafi kyan fassara. Wannan yana ɗaya daga cikin jumlar a maganganun da kafirai suke yi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in sun haɗu suna magana a kansa, kuma yana daga cikin girman kansu, saboda a su yi itirazi ga yin Allah, wato su fito na fito, su yi ƙalubale ga yin Allah. Ba wanda zai ƙalubale ga yin Allah in banda mai girman kai. Idan da mutum zai yi ƙalubale ga yin Allah, to ya ƙalubale ga yadda aka halicce shi, tunda ba a yi shawara da shi ba yayin da aka halicce shi.
Allah ya halice shi, ya ba shi ido biyu, amma sai ya ba shi baki ɗaya, ya ba shi kuma zuciya ɗaya, amma ya ba shi kunnuwa biyu, ya ba shi ciki ɗaya, amma ya ba shi ƙafafu biyu. Yanda ya tsara halittarsa, ba za ka samu abin da ya fi wannan gwanancewa ba. Saboda haka duk aikinsa aiki ne wanda yake mai hikima. To babu wanda zai yi ƙalubale ga yin Allah sai wanda yake girman kai, baya ganin girman Allah. To a cikin kafircinsu shi yasa ma aka fara da waqala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta. Wato babu mai magana irin wannan sai kafiri wanda yake ya ga gaskiya ya rufe ta. To sun ce ina yaya kaka ba a saukar masa da kaka ba a saukar masa da Alkur'ani jumla ɗaya ba, wato gabaki ɗaya lokaci guda a rinka, wato dan me za ake saukar masa da Alkur'anin a rabe-rabe, yau aya ɗaya, yau aya biyu, yau aya uku? Saboda me ba za a saukar da shi gabaki ɗaya ba, a ce to ga Alkur'anin mun gan shi littafi ne? Bayan ko da hakan aka saukar, sai sun ce a kawo masa, wato a saukar musu da wato littafi wanda yake cikakke, kitaban naqra'uhu, wanda za mu rinka karanta shi. Wannan ba wai kan cewa in an biye musu a haka za su gamsu ba ne, saboda duk wanda yake cewar shi ba zai yi imani ba sai Allah ya nuna masa aya irin wadda shi yake so, to ko ayar ta zo, Allah zai juya hankalinsa, ba zai ga ayar ba. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marratin wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah ya ce za mu juyar da wato hankalinsu da kuma gannansu kamar yadda ba su yi imani da shi Alkur'ani ba da kuma ayar Allah farkon zuwanta, haka nan ba za su ba da gaskiya da ita ba. Kuma Allah ya ce sai mu ƙyale su suna kai komo, suna ɗimuwa a cikin batansu, a cikin makantarsu. To duk wanda yake so wai sai aya ta zo masa ta inda ya ga dama, to wannan ya riga ya yi girman kai. Duk wanda ya yi girman kai kuwa, to Allah ba zai shiryar da shi ya zuwa ga gaskiya ba. Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke masu girman kai. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila. Allah ya ce zan kawar da ayoyina ga waɗanda suke girman kai a bayan ƙasa. Koyaushe suka ga wata aya ba sa imani da ita. Idan suka ga hanyar shiriya ba sa rukanta ta zamanto ita ce hanya. Idan suka ga hanyar bata sai su ɗauke ta ita ce hanyar su. Wato ga girman kai, ga son zuciya. To don haka cikin abin da suke faɗa na yadda suke so ayar Alkur'ani ta kasance, wato saukar da Alkur'anin, don me ake saukar da shi yadda aka saukar da shi haka? Ƙaƙa ba a saukar da shi ga baki ɗayansa ba kuma a lokaci ɗaya? To Allah sai ya jibinci yin raddi ga manzan, yin raddi ga akan kafirai domin ba da kariya ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ai ya saukar da shi a haka din ne a rarrabe, linuthabbita bihi fu'ada, don mu tabbatar da wato zuciyarka da saukar Alkur'ani. Ta yaya saukar da shi a rarrabe yake tabbatar da zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ta fuskoki da dama. Daga ciki waɗanda malamai suka ambata a cikin zurfin tunani na ganin hikimar saukar da Alkur'ani a rarrabe shine wato koyaushe aka zo da wata tambaya ko aka zo da wani ƙalubale, sai Allah ya saukar da aya wadda saukar wannan ayar a wannan ita za ta fi komai bayar da ma'anar akan me aka saukar da aya, kuma ita za ta fi maganta ma wato rikicin da aka so a tayar da irin wato a ƙalubale da aka so a yi ma Alkur'ani. Saboda haka wannan sai ya zamanto raddi ne da jawabi ne wanda yake mai isa matuƙa. Sannan kuma saukar da Alkur'ani a rarrabe, daga cikin fa'idarsa akwai maimaituwar saukar mala'ika Jibril, don koyaushe shi yake saukar da Alkur'ani. Saukarsa a koyaushe alheri ne. Ka ji yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kirarin ban girma ga Lailatul Qadr da cewa mala'ika Jibril yana sauka a cikinta. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim. Mala'iku suna sassaukowa a cikin wannan dare da ar-ruh.
Ar-ruh an fassara shi da mala'ika Jibril. To albarkar wannan dare, saukar mala'ika Jibril yana daga cikin abin da ya bama wannan dare kimarsa. To koyaushe aka wani sabon wahayi ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu zai sauko, Jibrilu zai sauko. Shi kuma mala'ika Jibril ruhi ne mai tsarki wanda saukarsa tsarkaka ne ga bayin Allah. Kamar kaga yadda Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Hassan, "Hajihum wa ruhul qudus ma'ak." Kai musu zambo, wato kai musu habaici da waƙoƙinka, Ruhul Qudus yana tare da kai, mala'ika Jibril yana ƙarfafa ka. Kuma haka Allah ya ce ma Annabi Isa, "Wa ayyadnahu bi ruhil qudus." Muka ƙarfafa shi da Ruhul Qudus, mala'ika Jibril yana tafiya yana ƙarfafa shi. To saukarsa alaihi salatu wassalam ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da koyaushe wani sabon wahayi ya zo, ƙarfafawa ne ga zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a saukar da shi daki-daki, shi kansa bayyana buwayar Alkur'ani ne, domin aka saukar da aya ɗaya ko biyu ko uku, ane musu ƙalubale: kun ce za ku iya zuwa da kamarsa, to gashi nan aya biyu ce ko uku, kawo, ku kawo kamarta. Suka kasa. Aka sake saukar da wani wahayin, suka kasa. Aka sake saukar da wani wahayin, suka kasa. Da za a kawo shi ga baki ɗaya lokaci ɗaya, wataƙila sa ce to ai yayi mana yawa, shi yasa muka kasa. Amma sai Allah ya saukar da shi daki daki ne da ƙara tabbatar da ijazin Alkur'ani cewa gagara ba ne. Sannan ita kanta shari'ar, aiki da shari'a da take zuwa a hankali, wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙarfafa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai. Domin da za a saukar da shari'a ga baki ɗaya bai ɗaya, sannan a ce a zo a soma aiwatar da ita, za ta zamanto mai tsanani ce ga mutane. Amma a cikin wannan hanyar ta zo cikin sauƙi, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta ce mutane sai da aka ba su imani kafin a ba su Alkur'ani. Ayoyi da suka zo a Makka shine akan imani da Allah da ranar lahira, imani ya tabbata. Ya ce da a lokacin nan an ce musu kar ku sha giya, kar ku yi zina, kada ku yi ƙazafi, sai su ce a mu ba za mu iya wannan ba, shari'o'i sun yi mana yawa, dokoki sun yi mana yawa. Amma sai Allah ya saukar da shi ala mukfin, da sannu sannu. Sannan inda za a saukar da Alkur'ani ga baki ɗaya, irin hikimar da ta rataya da tsarin Allah na annasikh wal mansukh, a saukar da wani hukunci saboda lokacin ya dace da a saukar da shi, sannan daga baya a shafe wannan hukuncin, a kawo wani hukunci na daban, da wannan ba zai yiwu ba. Kaga aka zo aka ce ba a hana mutane shan giya ba, sai aka ce idan sun sha giya kada su zo masallaci, kada su zo masallaci kafin a hana su. To daga baya sannan umarni ya zo, aka ɗauki matakai. Mun san dai matakan da aka ɗauka wajen hana shan giya, wajen matakai wajen huɗu, har a ƙarshe aka ce fajtanibuhu, ku bar shan giyan nan. To wanda inda za a saukar da Alkur'ani jumlatan wahida, a saukar da shari'a ga baki ɗaya, hikimomin da ke cikin annasikh wal mansukh ba zai yiwu ba. Ba za wannan abin da ba zai yiwu ba. To hikimomi dai suna nan da tili, ya ishe ka kawai ka san cewa wannan yin Allah ne. Duk abin da Allah ya yi, ka san cewa akwai hikima a cikinsa. To nan Allah ya faɗa domin mu tabbatar da zuciyarka, warattalnahu tartila, kuma muka yi karantar da kai shi karantarwa. At-tartil shine abin da ake yi daki-daki, ana cewa thaghrun ratlun, wato wushirya wadda take mai daki-daki, mai daban, ba wushirya wadda take kawai a tsakiyar haƙora ba, kowane haƙorin ya zamanto bai haɗe da wanda yake kusa da shi ba. To irin wannan ita ce ake sifanta irin waɗannan haƙoran da cewa masu tartil, wato masu daki-daki a bambance. To shine asalin ma'anar tartil, wato koyarwar da Allah ya yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam murattal ne. To kuma wannan ya fi sauƙin hadda bisa a saukar da shi ga baki ɗaya sannan a ce a haddace shi. Amma ana yi mutum ya ɗauka, ana yi kaɗan a haddace, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake cewa muna zuwa mu koyi aya 10, mu haddace su, mu san abin da ke cikinsu na ayyuka. Saboda haka muna hadda Alkur'ani kuma muna sanin abin da ke cikinsa na ilimi da aiki. To wannan ba zai yiwu ba inda an saukar da Alkur'ani ga baki ɗaya. To daga nan ne aka samu at-tartil, cewa karatun Alkur'ani da tartil, Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da shi a cikin Suratul Muzammil na warattilil Qur'ana tartila, wato ka karanta Alƙur'ani daki daki. Ma'anar tartil a cikin karatun Alƙur'ani shine wato ka tantance karatunsa, kowane harafi ka bashi haƙƙinsa, kana karanta shi daki daki. To shi yasa idan ka yi bi ƙa'idodin tajwid, ka yi tartil. Duk da yake masu tajwidin wani lokaci a wajen ƙidayar madda da sauransu, za ka ga waɗansu suna ganin kamar sun zurfafa, kamar yadda Ibn Hajar ya ishara gare shi. In dai za a faɗi kowane harafi daga makharaj ɗinsa da sifarsa, to in dai kai haka ɗin ma ai kai su ma masu tajwidin abin da suke so kenan. Amma dan harakat ɗin da ake na madda, harka huɗu, haraka shida, wannan tajwidi ne kuma daɗa ƙari ne akan tartil ɗin, a daɗa ƙara kyautata shi. To amma wannan duk abin da ake so kenan na Alkur'ani, domin koyi ne da abin da Allah ya ce shi yayi, wa rattalnahu tartila, wajen koyar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin hikimar shine abin da Allah ya ambata a ayar da ta zo gaba, cewa ba za su zo maka da wani misali ba domin su ɓata sha'anin addininka, to sai mun zo maka da gaskiya. To kaga wannan ma yana daga cikin hikimar saukar da Alkur'ani daki daki, domin duk wani ƙalubale da za a zo da shi sai raddi ya zo. Duk wani ƙalubale da zai zo sai raddi ya zo. Kamar yadda Yahudawa su ma suka rinka yi yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, su ma za su zo da ƙalubale. Daga sun zo da wani ƙalubale sai Allah ya saukar da aya, har za ka ji suna cewa kai, wannan mutumin duk wani abu na addininmu ya sha alwashin sai ya saba mana, sai ya zo da saɓaninsa. Saboda su suna ganin suna da shari'a, sai su zo da wani itirazi, su zo da wani ƙalubale, sai Allah ya saukar da Alkur'ani ya kawar da nasu, ya tabbatar da abin da yake shine daidai. Shi ya saya nan sai ya ce face mun zo maka da gaskiya da kuma mafi kyan fassara. To wannan shine abin da Alkur'ani ya kunsa. Duk abin da Alkur'ani ya zo da shi gaskiya ne. To kuma wannan sanin a cewa wannan bayyanar takamar cewa da gaskiya ya zo din, shi yasa baya zaurancin mutane, baya zaurancin kai, saboda ita gaskiya ita ce kadai, ita ce kadai matabbaciya. Duk wani abu wanda yake ba ita ba, duk wani abu wanda yake ba gaskiya ba, to ba shi da hakika, ba shi da tabbas. Saboda Alkur'ani ya san gaskiya ne, shi yasa baya zaurancin cewa sai an yadda da shi, don shi ne zai tabbata. To abin da ya zo da shi shine gaskiya, kuma shine mafi kyan tafsiri. Babu wani fassara, babu wani wato a raddi da za ka zo da shi domin kai raddin magana kafirai irin fiye da abin da ya zo a cikin Alkur'ani. To sannan Allah ya ce alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannama ula'ika sharrun makanan wa adallu sabila. Waɗanda ake tayar da su wato a kife akan fuskokinsu, ake tayar da su ya zuwa ga wutar jahannama, wato ana jan su suna kan fuskokinsu. Ula'ika sharrun makanan, waɗannan su ne mafi sharri a matsayi, wa adallu sabila, su ne mafi ɓatacciyar hanya, hanyar da tafi komai ɓacewa daga daidai, to su ne a kanta, domin ga inda suka tike, yanda suke tafiya yau a tsaye, amma a hakikatan a kifa suke. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Wanda yake tafiya a kife akan fuskokinsa, akan fuskarsa, shine yafi shiriya, ko wanda yake tafiya miƙe a tsaye a kuma tafarki wanda yake madaidaici, yana ganin inda yake tafiya. Wannan tashbihi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka saba masa. Duk wanda ya saba ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki ban gaskiya da shi, to tamkar wanda aka kifa shi ne aka juya shi, kafafun na sama, kan na ƙasa, ina zai je? Idan yana ƙasa, bai san inda yake tafiya ba. To kaga wannan shine a hakikaninsa a rayuwa, domin bai san kafiri bai san inda yake tafiya ba, bai san daga ina ya zo ba, bai san ina zai tafi ba, bai san akan daidai yake ba, bai san ko ba akan daidai yake ba. To haka yake a nan duniya, amma yana tafiya da kafafunsa. To a lahira halin da yake a kai ya rayu a kai, to shine za a mayar da shi a bisa wannan hakikan. Sai in aka tashe shi ranar alkiyama, sai a tashe shi a kife, dan a nan duniyar a kife yake, kuma a tura shi a jashi zuwa wutar jahannama, dan a nan duniyar abin da ya tafi zuwa gare shi zuwa ga wutar jahannama ne.
Tunda ya ɗauki abin bautarsa shine san ransa. To shi kwa san rai a shahawat an lulluɓe wutar jahannama da su ne. Da haka yayin da mutum yake bin su, su yake so, to wutar jahannama zai tafi a nan duniya. To a lahira sai ya zamanto yanda ya rayu a nan ɗin haka zai zamanto a hakika. Sai ya tashi a kife kamar yadda a duniya yake a kife, bai san inda yake tafiya ba. Ya tafi jahannama, a ja shi zuwa wutar jahannama kamar yadda a duniya ya kutsa masoyace soyacen ransa masu kai shi zuwa ga wutar jahannama. To wannan shine mafi muni a matsayi bisa wato wannan raddi ne ga mushrikai da suke faɗan waɗannan maganganu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa matsayinsu wato shine mafi sharri, kuma su ne waɗanda suka fi kowaɗanne mutane ɓatacciyar hanya. Hanyar su ɓatacciya ce, tunda gashi ya zuwa ga inda za ta kai, ita ce wutar jahannama, wa bi'sal masir. To wannan tasliya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya domin ya kwantar masa da hankali, ya haƙurƙurtar da shi akan wanda suka kafirce masa, akan cewa ranar alkiyama ga yadda makomarsu za ta kasance. Kuma wannan Alƙur'ani ne yake ba da wannan labarin, wanda yake daga masanin sirri da ɓoye, da masanin farko da masanin abubuwan ƙarshe, wanda ta abubuwan tashin alkiyama ɗin nan a wajen Allah kamar har an yi su ne an gama. Shi yasa in zai ba da labari wani lokaci sai ga yana ba da labarin da fi'ilul madi, an yi, domin tamkar an riga an yi ne an gama, saboda sanin tabbas ɗin yadda za su faru kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa. To sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki wato ya ci gaba da rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar kawo masa misalan al'umomi da suka gabata. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
Allah ya ce walaƙad atayna Musa alkitab, wallahi tabbas mun ba ma Musa littafi, shine at-Taura. Waja'alna ma'ahu akahu Haruna wazira, kuma muka sanya dan uwansa Haruna tare da shi a matsayin waziri, wato a matsayin mataimaki. Faqul nadhhaba ila alqaumi alladhina kadhabu bi ayatina, sai muka ce ku tafi ku biyu ya zuwa ga mutanen da suka karyata da ayoyinmu. Fadammarnahum tadmira, sai muka halakar da su halakarwa. Shine su mutanen da suka karyata da ayoyin su ne Ƙibtawa, mutanen wato Fir'auna da mutanensa. An fara da ambaton Annabi Musa alaihi salatu wassalam saboda al'ummarsa su suka fi yawa, kuma wahalar da ya sha tare da wawaye ta fi yawa, kuma ta fi kama da irin wahalar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake sha da mutanensa. Shi yasa yayin da ya raba ganima sai Zulhuwaisira ya zo ya ce, ya Muhammad, kai adalci, domin wannan rabon da aka yi ba a yi shi don Allah ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai canka, waye zai adalci idan ban yi adalci ba? Yanzu wanda yake sama ya amintar da ni, ya amince min, amma ku ba za ku amince min ba. Sannan sai ya ce an cuci Annabi Musa, an ɓata masa da fiye da wannan, amma ya yi haƙuri. Ka gani, sai ya tuno da Annabi Musa, saboda shi ma haka ya fuskanci wannan. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya mana wasiya, ya ce ya ayyuhal ladina amanu La takunu kalladhina adaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu. Ya ku wanda suka yi imani, kada ku zamanto kamar Yahudawa da suka yi ma Musa idaya, suka ɓata masa, suka cuce shi. Allah ya barrantar da shi daga abin da suka faɗa. To shi yasa aka fara ƙaddamar da mutanen Annabi Musa, tare da cewa Annabi Musa ya zo daga bayan sauran mutanen da aka ambata, amma saboda kamantuwar halinsa da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kusancin al'ummarsa da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda su ne suke riƙe da shari'ar Attaura, tunda hatta shari'ar Injila ta Nasara su ma ai akan shari'a Attaura take, tunda Injila yawanci wa'azi ne, hukunce-hukuncen da ke cikinta ba masu yawa ba ne, yawanci hukunce-hukuncen duk na Attaura ne akai suke. To saboda kusancin wannan al'umma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin yanayin halin da gogayyar da Annabi Musa ya yi da al'ummarsa, haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gogayya da wato kafiran zamaninsa, sai aka fara da ambatansa domin wannan ya zamanto rarrashi gare shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya ba mu Annabi Musa littafi, shine Attaura, sannan ya sanya ɗan uwansa Haruna ya zamanto waziri. Alwazir shine almuqawwi, mai karfafawa, mai taimako. Ushdud bihi azri, daga al'uzur ne, al'azr kai. Ushdud bihi azri, Allah ka wato ka ƙarfafa ƙarfina da shi, shine a taimako. To Allah ya sanya Annabi Haruna mataimaki. Aka ce ba a taɓa samun wani wanda ya nema ma ɗan uwansa alheri ba irin Annabi Musa da ɗan uwansa. Ya nema masa annabci, ya nema masa annabci. Haruna akhi, haka ya ce. Allah ya ce waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Kayi tarayya da shi a cikin al'amarina, shine ya bashi annabcin, yayi tarayya da shi. Wannan shine ainihin wato soyayya ta yan uwantaka. Mutum wato annabi ya so shi ma ɗan uwansa ya zamanto annabi kamar sa. Kasan kowa so yake a ce sai shi, la sharika lahu. To Annabi Musa ya ce ɗan uwansa shi ma ya zama annabi. To Allah maɗaukakin sarki kuma ya ce, kaga nan ya ce waje Allah ma'ahu, muka sanya ɗan uwansa. To wannan sanyawar da Allah ya yi istijaba ce ga addu'ar Annabi Musa. Qala qad utita su'laka ya Musa, an baka abin da ka roƙa ya Musa. Allah kenan, an baka abin da ka roƙa. Haka Allah yake ma annabawa. To sannan Allah ya ce muka ce ku je zuwa ga mutanen da suka karyata ayoyinmu, su ne Fir'auna da mutanensa. Sun riga sun karyata ayoyin Allah, sun ce Fir'auna shi kansa Allah ne. Saboda haka da suka ga ayoyin da Allah da Annabi Musa ya zo da shi, suka ce sihiri ne. To suka je kuma suka karyata, mutanen Fir'auna suka karyata, suka yi ƙoƙarin ma su halaka shi, su halakar da mutanensa. To sannan sai Allah ya ce fadammarnahum tadmira. An nade, ba wai daga zuwan su din ne sai Allah ya halakar da su ba, sai da abubuwa suka zo, sai da suka je musu da saƙon, suka isar da saƙon kamar yadda Allah ya ce, suka tausasa musu wajen magana, amma suka ƙaryata, suka ƙaryata. Fastakbaru wa kanu qauman ali faqalu anu'minu li basharayn mithlina wa qaumuhuma lana abidun fakadhabuhuma fakanu minal muhlakin. Suka ƙaryata su, suka ce zami, suka yi girman kai, suka ce mu yadda da mutane basharaini mithlina, mutane tamkar mu, kuma ma mutanensu, kabilarsu bayi ne a gare mu. Suka yi girman kai, Allah maɗaukakin sarki ya halakar da su. Nan sai ya ce fadammarnahum tadmira. At-tadmir shine al-ihlak, muka halakar da su halakarwa. Mecece halakar? Ya zamanto ga baki ɗayansu Allah wato teku ta haɗiye su. Allah ya haɗiye su min inda akhirihim, sai da suka gama shiga ga baki ɗaya. Sai da suka gama shiga ga baki ɗaya, Allah ya tattara su. A kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim kadhalika wa awrathnaha bani Isra'il wa na'am kadhalika wa awrathnaha bani Isra'il. A ta suratu Shu'ara nake, ba ta Ad-Dukhan ba. Wa kunuzin wa maqamin karim kadhalika wa awrathnaha bani Isra'il. Suka bar duk abin da suka mallaka. Me ya fitar da su? Suka ce inna, wai suna ganin cewa waɗannan wai wato sun kumbura, Suna fankama ta ya za a yi a takale su, amma ba san cewar hakan da suka yi suna tafiya ba ne. Laburizal ladina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Waɗanda duk Allah ya rubuta musu mutuwa, sai ka ga dalili ya sa sun zo. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya rubuta ma mutum mutuwa a wata ƙasa, sai ya sanya masa buƙata, sai ya tafi. Ya ɗauka ya tafi biyan buƙata ne, nan ku ya tafi ajalinsa ne, ya tafi kwanciya ne. To haka suka fita suna ganin sun tafi ne su gama da Bani Isra'il, nan ku sun tafi makwancinsu ne. To Allah ya sifanta wannan halaka da cewa dammarnahum tadmira. Sannan ya ce wa qauma Nuhin, kuma da mutanen Annabi Nuh. An fara da ambatansu, wato su ma mun halakar da su, mun halakar da mutanen Annabi Nuh. Amma sai aka fara ambatansu, aka ba a ambaci fi'ilin ba, dan fi'ilin da zai zo daga baya ya fassara shi, saboda kai itimami. Qauma Nuhin, mutanen Annabi Nuh, me labarin su? Lamma kadzabu rusul, yayin da suka karyata da manzanni, aghraqnahum, sai muka nutsar da su. Waja'alnahum linnasi aya, muka sanya su aya ga mutane, muka sanya su suka zamanto aya ga mutane. Mutanen Annabi Nuhu su ne farkon al'umma da aka ba ma shari'a bayan Annabi Adam. Su ne farkon, su ne mutanen da suka zo da manzo na farko ya zo musu. To Allah nan ya ce lamma kadzabur rusul, yayin da suka karyata da manzanni. An ce sun karyata da manzanni domin wanda ya karyata da manzo ɗaya, to ya karyata da dukkan manzannin Allah. Imaninsa da koda guda ɗaya ne ba zai amfane shi ba. Saboda haka Kirista yayin da suka ce sun yadda da Annabi Isa, ba su yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, imaninsu da dukkan annabawan Bani Isra'il bai amfane su ba. Yahudawa da suka yadda da Annabi Musa, ba su yadda da Annabi Isa ba, ba su yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, imaninsu da Annabi Musa da dukkan annabawan Attaura ba zai bai amfane su ba. Saboda gashi mutanen Annabi Nuhu sun karyata shi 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 kadai, amma Allah ya ce yayin da suka karyata manzanni, Allah ya ce muka nutsar da su. Shine jawabin yayin da suka karyatar, wato karyatawar da suka yi ga manzanni shi yasa aka nutsar da su. Don haka waɗannan kafirai da suke karyata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk ma wani kafiri da yake karyata sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya saurari halakarsa. Allah ya ce kuma mun sanya su aya ga mutane. Nutsar da su aka da aka shine a ruwan tufana, kuma Allah ya sanya su aya ga mutane. Sun zamanto aya saboda kissar Annabi Nuhu da ruwan tufana da kuma kwale-kwalen Annabi Nuhu, kissa ce wadda yake baka saka cire ta daga cikin zakirar tarihi ba. Dukkan al'ummomi suna da wannan kissa, shi yasa Allah ya ce ya sanya ta aya. Saboda haka duk abin da yanzu ake ta faɗa, waɗanda suke cewa 'yan archaeology suna cewa babu wata alama ta wannan, duk wannan yana daga cikin girman kan wato a kafircin zamani da ganin kan cewa su ne suke da matuƙar ilimi. Amma wannan a cikin tarihin al'ummomi da Larabawa da Farisawa da dukkan da Siryanawa, wato al'ummomin da suke gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kissa ce mashhuriya. Wato Allah ya sanya kissar Annabi Nuhu ta zamanto aya ga mutane baki ɗaya. Sannan Allah ya ce wa atadna lidh-dhalimina azaban alima, kuma mun tanadar ma azzalumai a ranar lahira azaba wadda take mai raɗaɗi. Domin ishara ga cewa mutanen Annabi Nuhu azzalumai ne, shi yasa ba a ce wa atadna lahum ba, dan a nuna cewar abin da yasa Allah ya halakar da su saboda zaluncin da suka yi. Me zaluncin da suka yi? Sun karyata manzanni, sun yi shirka da Allah. Wannan shine mafi girman zalunci. Manzanni ba ababen karyatawa ba ne. Duk wanda ya karyata manzanni ya zo da zalunci wanda yake mabayyani. Saboda dukkan annabi zaka ga Allah ya bashi abin da yake wajabtawa a yi imani da shi, da haka babu wanda zai karyata shi sai azzalimi. Wannan bayan an ambaci azabar duniya, sai kuma Allah ya ambaci azabar lahira. Sannan ya ce wa Adan wa Thamuda wa ashabar Rassi, haka da Adawa da Samudawa da ashabar Rassi. Kira'ar mu kenan ko wa Thamuda. Kira'ar jumhur kuwa suna fe wa Adan wa Thamudan. Da Adawa su ne mutanen Annabi Hud, da Samudawa su ne mutanen Annabi Salih. Waɗannan su ma waɗannan wato fitattu ne a wajen zalunci. To su ma Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su. Wa ashabar Rassi, da mutanen rijiya, rijiya wadda ma'ana arras kenan, suna ne na wata rijiya. An yi saɓani waɗanne suwa ake nufi, tare da cewar an ce su 'yan alƙarya ne da suka halakar da suka kashe annabinsu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tumɓuke su tun daga asalinsu, Allah ya halaka su. Wa ƙurunan baina zalika kathira, Da al'umomi tsakankanin waɗannan da aka ambata tuli masu yawa, ba wanda ya san su illallah. Ba wanda ya san irin al'ummomin da suke tsakankanin waɗanda Allah ya ambata a cikin Alkur'ani sai Allah. Saboda haka wai dan waɗansu za su ce, me yasa Alkur'ani bai ba da labarin civilization ɗin Maya ba na South America? Ta za ka ce Allah bai ba da labari ba? Gashi Allah ya ce wa qurunan bayna zalika kathira, da al'umomi da yawa tsakankanin wannan. In a lokacin aka je ana ba ma mutane labarin South America, me za su iya fahimta? Amma Allah sai da ishara ya faɗa, wanda daga baya ilimi yana bayyana sai a ce kaga fa abinda fa Allah yake faɗa kenan, wa qurunan bayna zalika kathira. Su ce Japan, ina labarin Japan a cikin Alkur'ani? An ce duk wani annabi, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, duk wata al'umma akwai mai gargaɗi da ya zo musu. Wane ne annabin mutanen Japan? To dole sai an gaya maka bayan gashi Allah madaukakin sarki ya ce wa qurunan bayna zalika kathira la ya'lamuhum illa Allah. Haka Allah madaukakin sarki ya ce, alam ya'tihim naba'ul ladina min qablihim qaumi nuhin wa adin wa thamud walladhina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Ba wanda ya san su sai Allah. To Allah ya ce wa kullan darabna lahul amthal, kowanne daga cikin waɗannan al'ummomi mun buga misalai a gare su, su ne wato ayoyi da suka zo musu wanda za su sanya su su zamanto gargaɗi a gare su, da kuma abin da zai sa su su sauna su ji tsoro su bi manzanni. Wa kullan tabbarna tadbira, kuma kowanne daga cikinsu mun karya shi yayin da ya shuɗe a cikin kafirci karyawa, wato Allah ya dankwafar da shi, ya watsa sha'aninsa. At-tadbir wato shine ai daka daka da abu, ai gutsul gutsul da shi. To haka Allah ya ce ya yi musu. Shi za ka ga Allah ya halaka su bai bar wani abu na alamar mulkinsu ba. Waɗansu kuma Allah ya halaka su, fatilka biyutuhum khawiyatan bima zalamu, ga gidajensu nan babu kowa a ciki, dan Allah ya nuna kan cewar ya halakar da su amma ya bar gidajensu. Waɗansu kuma daga su har gidajen nasu Allah ya kawo ƙarshen su. To sannan Allah ya ce walaqad ataw.
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا.
Allah ya ce walaqad ataw ala alqaryati allati umtirat matar as-saw, kuma lalle wallahi haƙiƙa sun wato sun wuce ta alƙaryar nan da aka yi mata ruwan azaba daga sama. Afalam yakunu yarawnaha, shin me yasa ba su kasance suna ganin ta ba? Bal kanu la yarjuna nushura. A'a, ba wani abu ne ya sanya su ba sa ganin ta ba, suna ganin ta, sai dai su mutane ne wanda ba sa ƙaunar tashin alkiyama, wato ba sa kwaɗayin samun wani abu, ba sa ma tsammanin tashin alkiyama, ballantana su kwaɗayin samun wani abu. Wato bayan wanda suka ji labari, sai kuma Allah ya kawo musu wanda suke gani kiri-kiri da idansu, kuma wanda labarinsu ya ɗaiɗaitu, su ne mutanen Annabi Lot. Saboda mutanen Annabi Lot, alƙaryarsu da Allah ya halakar ita ce alƙaryar Sodom, wadda tana nan a kusa da Palestine, a kusa da Baitul Maqdis take, a cikin Jordan take yanzu. A cikin Jordan take. Idan ka hau Jabal Nebo, wanda yake a kusa da wannan Albaharul Mayyit, Dead Sea, idan ka hau zaka hango Baitul Maqdis daga nan. To in ka gangara ka tafi, zaka je ka ga Albaharul Mayyit, Dead Sea. Albaharul Mayyit nan ne inda aka halakar da mutanen Annabi Lut. Alƙaryatu ne, mafi girman alƙaryar ita ce Sodom. To su ne Allah maɗaukakin sarki ya yi musu ruwan azaba daga sama. Me ruwan azabar da aka yi musu daga sama? Wato tsakon kwani ne daga wutar jahannama aka yi musu ruwan samansa bayan an kifar da su, kamar yadda ya zo a cikin al'athar daga Ibn Abbas cewa mala'ika Jibril ya ɗauke su da gefen fuka-fikinsa, garin gabaki ɗaya aka ɗauke shi daga asalinsa, aka nuna shi a sararin samaniya, sannan aka kifa shi. Bayan an kifa shi kuma sai aka biyar da ruwan wato sulfur, kibrit, narkakke, wato ƙonannen tsakon kwani.
Wanda suka zo ya musu wannan ruwan saman da kuma ƙura wadda take ita ma ta ƙuna, suka zo suka biyo kansu bayan an kifa su a bayan ƙasa. To wannan alƙaryar hakika suna wucewa ta ita, in ji Allah. Walaqad ataw alal qaryati allati umtirat matar saw. Suna wucewa dan duk yayin da za su tafi, mutanen Makka in za su tafi kasuwanci, za su biyo ta Madina, sannan su biyo ta Tabuka, sannan kafin su je Sham, Baitul Maqdis, su wuce su je Damascus, sai sun wuce ta wannan alƙarya, sai sun wuce ta wannan tekun Albahrul Mayyit, mataccen teku haka ake ce masa. Shine ma'anar Albahrul Mayyit, Dead Sea, mataccen, dan shine wato inda za ka ga mutane sun shiga cikinsa, ruwa ne amma ba sa limewa. Kwanciya za ka yi, ba za ka lime ba saboda nauyin da yake da shi. Ba irin ruwa ba ne wanda yake wai ba wai don ka iya linkaya ba, in ka kwanta kamar ka kwanta akan yashi ne, ba za ka lime ba, amma kuma ruwa ne. Shi ne wurin da ya fi komai zurfi a bayan ƙasa. Ƙasa shi yana below sea level ne, yana ƙasa da inda haddin wato teku yake farawa, yana ƙasa da teku saboda ciro shi da aka yi daga ƙasa aka kifa shi. Saboda haka ba level yake da level ɗin ƙasa ba. To suna wucewa ta wannan alƙarya. Wannan Alƙur'ani ne yake faɗa tun kuma sun san cewar su ne mutanen Annabi Lut. Kazzabat qaumu Lutin al-mursalin, salamun ala Ilyasin, wa inna Lutan lamina al-mursalin, idh najjaynahu wa ahlihi ajma'in illa ajuzan fil ghabirin, thumma dammarna al-akharin, wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil layl, afala ta'qilun. Kuna wuce su da safe da kuma da daddare. Ka gani, su ne mutanen Annabi Lut din kenan. To su ne alqaryatu lati umtirat matarar sau. Kuna wuce su da safe da yamma. To Allah ya ce afalam yakunu yarawnaha, yaya ba su kasance suna gani ba, su ga wannan ayar, su ga ga ƙarshen waɗanda suka ƙaryata annabawa? In suna gani sa ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake gaya musu cewa shi ma annabi ne kamar waɗancan. To sai Allah ya ce amma ka bar wannan, kada kai mamakin haka. La yarjuna nushura, ba sa tsammanin tashin alkiyama. Wato duk wanda bai yarda da tashin alkiyama ba, ba zai garin ka fahimtar aya ba. Shi yasa Allah ya ce inna fi dhalika la'ayatan lil mutawassimin. Wato wucewa mutum ya ga aya a cikin wannan alƙaryar aya ce ga mutane waɗanda suke wato masu gani na basira. Menene yake zai buɗe wa mutum idanun gani na basira? Abinda zai sanya maka ya zamanto kana gani na basira shine kasancewar akwai tashin alkiyama, za a yi maka hisabi, za a yi maka hisabi, za a bincike ka a cikin ayyukanka. Ba abin da kake so za ka yi ba, duk abin da kake yi za a tsaya a tambaye ka. Shi yasa za ka ga waɗansu waɗanda suka ɗan riƙe rage da wani abu na gurgubin wa'azin annabawa suke maganan karma, wai kamar yadda kai kai ma za a yi maka. Su ta nan suke ganin wato ka ji tsoron aƙibar aikinka. In kai kyakkyawa za ka samu kyakkyawa, in kai mummuna sai ya bi ka ya zo ya same ka. Duk wani abu da kai mummuna sai ya bi ka ya zo ya same ka. To su saboda ba su yi da lahira ba, suna gani a nan duniya ne. Amma yana daga cikin gurgubin hikimar da suka samu na abubuwan da suka zo daga annabawa. Duk wanda yake bai yi imani da hisabi ba, to zuciyarsa ta riga ta gama kekashewa. Abinda farkon abinda zai buɗe wa mutum gani na basira shine dakan cewa za a yi masa bincike, zai zamanto wato shi za a yi masa hisabi, ayyukansa za a bincike shi, za a titsiye shi. To wanda yake da wannan, to shine wanda zai ga aya. To shi yasa da ya zamanto su ba sa imani da ba sa tsammanin wani abu a ranar lahira in an yi musu hisabi, sai ya ce wannan shine yasa suka zamanto tamkar waɗanda ba sa ganinta, wato ba sa ganin wannan ayar. To wannan ya nuna cewar wuraren da aka halakar da annabawa, idan mutum da aka halakar da mutanen da suka karyata da annabawa, idan mutum ya zo wajen waɗannan wurare izina zai yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tafi Tabuk ya wuce ta garin mutanen Samudawa, ya ce da ya zo ya ɗauki mayafinsa ya lulluɓe kansa, ya sunkuyar da kansa, yana jin tsoron abin da ya samu waɗannan mutane yayin da suka karyata Allah, saboda ƙasa ce wadda fushin Allah ya sauka. Ya yi gaggawar wucewa.
To haka ya wajaba mutum da yayin da ya je wurin waɗannan wurare. To shi yasa ne ma malamai suka ce wannan ƙasar, don kaga wannan taɓan na Baharul Mayyit ɗin, dan idan ka je ruwan kawai ka ɗebo shi haka, za ka ga wani taɓo baƙi ƙirin, suna amfani da shi sai su shafa a jikinsu, wai yana gyara fata. Mutane har sautu sukan yi a je a siyo musu wannan taɓan ga wanda zai je Jordan. To shi yasa waɗansu malamai suke ganin haramtacce ne, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta ma wani daga cikin musulmi ya ɗebi ruwa daga cikin rijiyoyin garin Samudawa, saboda gari ne wanda fushin Allah ya sauka a ciki. Ya ce kada su sha, sai da ya zo tukuna ya je rijiyar da Naƙatu Salih, taguwar Annabi Salih, take ɗiban ruwa, daga nan yasa aka ɗebo ruwa aka sha. Amma waɗanda suka je tun kafin ya zo suka ɗebi ruwa daga cikin rijiyoyin garin Samud ɗin, har kullun da suka yi, ya ce a jefar da kullun, ba za a ci ba, saboda wuri ne da fushin Allah ya sauka. To saboda haka yanzu kamar mutanen da suke zuwa suna ɗiban wannan, malamai sun yi fatawa, duk da yake waɗansu suna cewa babu laifi, bina'an akan cewa ba shine, ba lalle ya zamanto nan ne inda azabar ta sauka ba, wanda yake kuma wannan magana ce da'ifiya. Gashi Allah ya ce walaqad ataw alal qaryati allati umtirat matar saw, ita ce alƙarya. Saboda haka wannan ya nuna cewar duba da abin da ya faɗa a cikin wannan hadisin na yaƙin Tabuk, bai amfani da wannan ƙasar, musulmi ya guje shi, saboda waje ne da fushin Allah ya sauka. Allah maɗaukakin sarki, ka amintar da mu daga azabarka. Allah ka haska zukatanmu da hasken imani. Allah ka sanya mu masu imani, masu gaskatawa ga manzanninka, ka tashe mu a cikin jama'ar su ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, akwai yan uwanmu da suke masu bukatu, sun nemi mu roƙa musu Allah, Allah ya biya musu bukatunsu. Allah ka biya musu bukatunsu. Kuma nan duk wanda suke cikin wannan majalisi da wanda aka yi musu wasiya a wannan majalisi da addu'a, muna roƙon Allah ka biya mana bukatunmu, ka yafe mana zunubanmu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka inganta imaninmu da addininmu, ka kare mu, ka tsare mu, ka tsare mutuncinmu, ka yaye mana dukkan wata damuwa ta duniya da ta lahira, ka yaye mana bakin cikin duniya da na lahira ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ihdina bil huda wa zayyinna bit taqwa waghfir lana fil akhirati wal ula. Allahumma taqabbal tawbatana waghsil hawbatana wasaddid alsinatana wastajib du'aana waslul sakhimata qulubina. Allahumma inna nas'aluka khayra ad-du'a'i wa khayra al-mas'ala wa khayra al-falahi wa khayra an-najah wa khayra ath-thawabi wa khayra al-amal wa khayra al-hayati wa khayra al-mamat, wa nas'aluka ad-darajati al-ula min al-jannah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.